Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a karo na biyar. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bako wanda kusan za mu iya cewa muka shafe tsawon mako 2 muna tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Labari mai dogon zango, labari mai tattare da ƙalubale da kuma irin gwagwarmayar da take kasancewa na rayuwa. Wannan bawan Allah dai yana ta bamu labarin nasa ciki da waje, ya kuma bamu labarin cewar maganar makaranta, a wannan makaranta dai kusan an zazzane shi domin ana zargin cewar shi ne ya sanya ma shi wancan malami suna. Har ma ya ce a wannan lokaci akwai wani suna da ake kiran shi da shi, aiko da zaran an masa bulala sai sauran ɗalibai su amsa da kiran wannan suna. Ya ce bayan nan kuma an gama masa wato wannan duka sai aka ɗaga shi aka zagaya da shi wannan makaranta bisa ganin fa yayi jarumta duba da irin sunan da yake da shi a wannan makaranta. So daga baya dai wancan al'amari da ya ce kusan tun farko kusan ya ci science amma shi baya son science duba da tsoron maths, dole ta sa ya tafi wannan makaranta ta Rumfa ya kuma je ya shiga wannan ɓangare na science. Sai dai a ranar da ya shiga ya cimma kusan lissafe-lissafe ake yi, ya tsaya yake ganin fa tabbas fa shi ba zai iya ba. Washe gari da ya dawo sai ya zama bai shiga wannan aji ba, ya tsaya a jikin wani aji, a ƙarshe kuma nan ma ya shiga. To ya face nan ma da ya shiga ya samu kusan maths ɗin ake yi, kuma shi tabbas ya ɗora ma kansa cewar shi fa ba zai yi maths ba. A kwana na uku da ya dawo sai ya kasance shi nan ma bai shiga wannan aji ba, sai ya tsaya a jikin wani aji a inda ya ce ya tsaya ya ji alamun ana ta motsi, alamun wani abu ake yi. Daga baya kuma ya lura sai ya ga irin wannan karatu ɗin ne da ake da typewriter, ya ce bai ƙasa a gwiwa ba ya fa faɗa wannan aji. Al'amarin da ya sa sai ya kasance kusan shi ne ya zama wanda ya fi kowa a wannan aji. Duk da daga baya wancan azuzuwa da duka ya shiga kuma an sanya sunansa a rijista, daga baya fa an kirawo assembly, aka kuma ce sai an zane waɗanda ba sa zuwa makaranta. Ya ce aka kira sunansa kusan a aji biyu ko a ce aji uku duka akwai sunayensa a wannan aji. Har ma ya ce wata malama a wannan lokaci ta ce to ai wannan bawan Allah yana zuwa makaranta, duba da ita tana koyarwa ne a wannan aji da ya shiga a ƙarshe. Nan take da suka yi ido da ido da wannan bawan Allah wato malamin makaranta kuma tsohon gwamna, nan fa ya gaya masu dukkan al'amarin yadda ya kasance. To daga baya shi wannan tsohon gwamna dai ya ce to ya shiga wannan aji da shi yake so, wato ajin da ake yin tafin da shorthand, inda ya ce al'amarin sai ya ƙara ci gaba, ya zama kusan har gasa ake zuwa kuma yana matuƙar ƙoƙartawa. To daga baya dai kusan ya ce ya haɗu da wani aboki wanda baban shi mai kuɗi ne a wannan gari, wanda kuma suna aji ɗaya. Duba da shi wannan bawan Allah kusan ya kasance yana da matuƙar basira a wannan ɓangare da aka kai shi wato na wannan tafin. Sai wannan aboki nashi wanda ya ce akwai sunan ma da suke kiran shi da shi, duba da a duk lokacin da aka fita break to kusan ko sun kai mutum 20 shine zai siya wa kowa abinci. Ya zo ya tsara masa cewar ya za a yi a samu kuɗi, za a rubuta wa babansa takarda da cewar makaranta tana buƙatar taimako. To amma fa shi wannan aboki nashi kusan buƙatar taimakon da yake yi yana magana ne akan kuɗi. To amma a wannan lokaci shi wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi ya ce yayi tunani, ya ce dukkan abu idan ya zai yi yakan tuna da mahaifiyarsa, duba da ba ƙarfi ne da su ba. Har ma ya ce mana a wajen rubuta wannan takarda kusan sai ya sauka daga layin da shi wancan aboki nashi yake so ya rubuta. Magana ce shi wancan aboki nasa yake yi ta a buƙaci kuɗi, shi kuma sai ya rubuta cewar makaranta tana buƙatar kaya, wanda kuma daga baya wannan shi Alhaji wato baban wannan shi aboki nashi aka yi mota biyu na kayan sawa wato uniform ɗin makaranta aka kuma kawo. Al'amarin da ya sa su waɗannan malamai da suke wannan makaranta suka cika da mamaki akan cewar ta ya za a yi su ba su rubuta ba kuma su ga an kawo. Aka sa bincike har binkicen ya zo ga shi wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi. A nan fa aka ce ya je ya kawo mahaifinsa, amma da ya fita kawai sai ya je ya samu wani bawan Allah. A nan muka tsaya gurin da yake cewa lalle fa gabansa yana ta faɗuwa. Yanzu kuma za mu ɗora. Sai ku kasance da ni Mu'azu Musa Ibrahim wanda nake jagorantar wannan tattaunawa a karo na biyar.
Shigowa cikin wannan shiri a karo na biyar, wannan shiri na Duniya Labari.
To masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A shirin da ya gabata muna gabar da kake cewar ka faje ka rubuta takarda na neman kuɗi a wajen wato baban wani abokinka, ya zama ka canja da uniform, an kawo kuma uniform ɗin nan har kusan mota biyu. Daga baya ka ce an ta bincike kuma an gano cewar kai ne fa ka rubuta, har ma aka ce wato ka je ka kawo mahaifinka. Bayan an isa wannan makaranta sai me ya kasance?
Wato a lokacin da muka tafi, tunda an aka kalli Rumfa Kwalejin da tsallaken ba nisa, tunda washe gari aka ce in zo da shi, mun shirya da shi mun komai, gaba yana ta ɗar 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 har muka je, aka je aka zo aka zauna. To duk inda malami yake ɗalibi da wuya ya mai zara. Da muka je gabansa, wannan ne baban naka? Ya ce malam zo zauna. Malam ya ce tashi tashi zauna, zauna.
Wato shi wannan tsohon gwamna.
Shi wannan tsohon gwamna.
Kusan shi ne dama bincike yake hannunsa.
Eh.
Tunda shi ne makaranta take hannunsa.
Makaranta. Da mun da shi da ɗaya biyar ne da yake mataimakinsa. Sai ce malam eh ka dubi Allah ka dubi annabi ya tsakaninka da wannan yaran. Shi kuma dattijai irin na da. Ta ce wallahi ba dangin iya ba na ba.
Ya faɗi gaskiya.
Ita to me ya kawo ka nan? Ya ce kaji kaji yadda aka yi. Aka ce kai me yasa kai haka? Sai na bashi tarihi. To jin bashi tarihi sai ya ji tausayi na.
Shi wato tsohon gwamna.
Tsohon gwamna. Ya ce oke haka ne? Ya ce to je ka kakka saki. Na ce to kaji inda abu ya tafi.
Wato sai zama a wannan lokaci kusan tunda ka faɗi al'amarin da ya kasance da kai, kuma kusan shi ne dalilin ma da ya sa ka je ka kawo wannan bawan Allah.
Da ya ji dalili na, ya ji kuma yadda nake, na gaya mai komai, sai ce to zan binkita ajinka, in na sa maka kana da wani laifi to za a hukunta ka. Na ce na yarda. Aka kira Olayifo da ya ce ita ce headmaster a lokacin. Da aka ce ka ce ai wannan yaron yana da kwazo, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sai to kar ka sake, in ka sake zan kore ka. To ni fa tashi hankali ne in dai ka ce za ka kore da ka makaranta, to ni fa ko me ya fa zan da su. Ina zuwa na ce to kai eh wallahi da kai na daina. Abu ɗaya zan iya yi, in za ka yi budurwarka wasiƙa ka kawo zan yi.
Sai ka koma dai ka ci gaba da wannan normal business.
Wannan duk ba wata matsala.
Eh haka ne.
Za ka zo ka ce sunan budurwarka kaza, kawai abin da aka kan kenan. Ni kuma ni zan zauna duk kalamun soyayyan nan.
To amma babu ƙalubale a wannan waje, duba da su a wannan lokaci karatu yawanci malamai suke so a yi da iyaye, a wata ranta tashi a ga cewar kai ne fa kake setawa sauran ɗaliban nan ma kamar kana ma nuna cewar su je su soyayya.
Ai wato a da in ka kula classes ɗin mu ba mu fi mu 40 ba, kuma competition ake na karatu. To amma ba zai yiwu a ce ba nishaɗi ba, tunda muna fita irin 1st October, Children's Day da sauransu, muna mixing, muna fita inda ake haɗa mu da su irin wannan competition ɗin. To wani zuban mukan ba da adres sai ka yar a ƙasa sai a ɗauka aka Idan aka rubuta suna, ka rubuta abin nan sunan ka full, ka rubuta class ɗinka, kawai sai ka yar.
A ta ya ake yarwa a ƙasa?
Ita kuma ta gani sai ta ɗauka, ko shi in ya gani sai ya ɗauka.
Dan dama akwai sigina ne da akan ɗan yi a nuna cewar zan yaɗa a ƙasa.
Ka san Allah ne ya haɗin, in dai aka haɗin mace da namiji kuma ai sai haƙuri. To amma in fa muna Allah Allah kan malami ya gani, in malami ya gani mun shiga uku. To haka ni ma idan na zo aka bar letter ba na tafa sai kowa ya fita break, ka gani kaɗai ne a ciki. To sai in zo na an tsara letter, tsara letter.
To kai a wannan lokaci ka ce kai baka ma soyayya. Ya ake ne kai tunani ka gane cewar me da me ya kamata a gaya wa mace, mutum idan yana son ta ya gaya mata, ya ake kai wannan tunani?
Yawwa, a lokacin aka sa akwai littattafan soyayya. To ni kuma a wannan littattafan soyayya, tun da gashi na samu business ina yi, to in na koma gida na samu free time, ka gani bana kallon bal, bana yin bal, bana komai. To zan zauna ne kuma in ta karance karance. Da ni wata irin rayuwa na tsara kaina daga karatu sai sallah, tunda dan abin da zan ci duk ina da source ɗin shi. Domin na kalli rayuwar wa'anda muka taso da su tun a primary school, fitinannu ne na ƙarshe, kuma yawancinsu sun shiga ta harkar daba. To kaga waɗannan mu'amalar da aka samu, to ita ce ta janyo.
Kuma kai ta ƙoƙarin cewar kai yaƙi da wannan abin kar ma ka kasance a cikin su.
To a matsayina ina ta yaƙi da kan in kasance da wa'annan mutane, domin yankunan da aka haife ni yankuna ne da kullum ake faɗa su. To sai ne ƙoƙarin in kare wannan. To wannan ita ta sa duk sanda yake da akwai kullum ina ɗarɗar kan na yi abin da za a zo a ce wallahi tallahi. To ana cikin wannan karatu, ina karatu, ina karatu, sai muka zo muka rubuta jarabawa ƙarshe.
An gama secondary school kusan an zo jarabawan ƙarshe.
To muna jarabawa ƙarshe kuma. To a lokacin ni na yi abin da ake cewa secretarial study. To sai aka fito da wani dab da za mu tafi, sai aka kawo kwamfuta a Rumfa College. Sai aka rasa wanda zai iya operating ta.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ba wanda daga malaman haƙuwa.
Tunda a wannan lokaci kusan abu ne da ya zo sabo.
Sabo ne. Sai wata ran ana share ta, sai na shiga. Sai na ga keyboard ɗinta gaba ɗaya irin na typewriter. Sai dai wannan a ƙasa, wannan a sama. Sai na ci ni ko wata rana sai na jarraba tafin abin nan.
Ko da ba kuwa.
Ya zan samu malamin ne. Na ce sa ni ko ka buɗa min da zan yi rubutu, ni kuma zan iya tafa rubutu. Sai ce a za ka iya, to akwai malami shine head. In ya zo ya buɗa sai ya bar rubutu. To ni kuma duk keyboard ɗin typewriter a kai na yake. Tunda Na haddace shi.
Gaba ɗaya ka haddace.
Ai sa muna shiga competition. To sai ga yadda nake tafin ina sauri. Sai na ga a'a, sai ce to ga inda za ka yi, sai ya ringa nuna min gyare-gyare. Shikenan. To ana cikin haka sai na muka fita kuma. Kaga na rabu da kwamfuta.
An kammala.
To sai kuma na yi tunanin a'a, to yanzu kuma me zan yi?
Tun da gashi to amma wajen fita ɗin nan wajen jarabawar babu ƙalubale?
Wato a wannan shekarar 1991 an samu ƙalubale na faɗin jarabawa da dama, especially 91. An faɗi rututu, an samu wata mushkila. Ka san ba irin na yanzu ba ne da zaka iya man wani maguɗin. Can zahirinsa ne.
To amma a wannan lokaci yanzu zaka ga ɗalibi ya zo makaranta zai fita, sai kaga kusan ana zargin ana bayarwa. Ko a wannan lokaci an baku, duba da kusan a wannan makaranta ka ce akwai 'ya'yan masu kuɗi, da aka zo jarabawa an baku?
To in ka kula zaman aji ma fa mu 40 ne, dan mu ajin mu 38 ne. Eh, kuma kowa desk ɗinsa daban, kujerarsa daban. To balantana jaraba a wani distance ake, wannan social distance ɗin mu mun yi shi tun lokacin muna jarabawa. Tun an yi shi wannan an gama. Da haka ba zancen wani a kawo ma wai escort kamar yadda ake faɗa. Babu ita. To bayan an samu mushkila, yawancin mu waɗansu sun yi CAS, sai suka joinin CAS don su gyara takardunsu. To ni kuma sai na tafi wata makaranta.
Kai ma a wannan lokaci baka ci ba.
A lokacin ni ma takarda ta bata kyau ba. Sai na tafi wata makaranta, na ce to ni kafin tafi an je in san wani ilimi. Sai na tafi wata makaranta, Computer Center. Duk Kano ita kaɗai ce makaranta a bata. Duk Kano.
To kai me yasa ka tafi can?
Abin da yasa na tafi can, secretarial study ne. Na so mu sanin mecece kwamfuta a cikin makaranta, tunda ina da keyboard ɗinta a kaina. Sai na ga an so ma nuna min ita. Dai kuma tana da wani branch a Noman Sala, to nan nake zuwa karatu. Kuma a lokacin tun daga unguwarmu zan tashi a ƙasa in tafi wannan Noman Salan ɗin. Akwai sanda aka wani faɗan addini ta ritsa da ni.
A wannan lokaci. To kai a wannan lokaci kana shekara nawa?
A lokacin nan ina shekara 20, 20 da wani abu. Ta ritsa da ni a wannan lokacin.
Ya aka yi ta ritsa da kai?
A yadda aka ta ritsa da ni, da lokacin wajen 24 da 5 ne da 6 ne a wannan lokacin. To ta ritsa da ni. A lokacin ko ta ritsa da ni shine faɗan addini ne ya faru, wanda shine mafi muni in jama'a za su tuno wannan lokacin, shine mafi muni da aka yi shi a Kano. To ritsa da ni da yamma ake karatun nan, ƙarfe 2 za ka je ka shiga, ba ku taso ba sai 9. To ni kuma ina can aka fara rikici, kaga rigima ta faru.
Kuma gashi kai watakila ko kuɗin mota ma baka da shi.
Ai a ajin ma da nake mu 39 ne. A mu 39 ni kaɗai ne musulmi.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗayansu ni kaɗai ne musulmi. Daga baya aka samu wata ita ma ta zo, mace ce, muka zama mu biyu. Ragowar duk Christian.
Amma ba su baka tallafi ba misali su ce tun daga yanayin da ake ciki kar ka fita?
Shi ne ai zan baka labari. Ana cikin haka sai hayaniya ta riƙe. Ai ce aka yi kowa ya fita daga makaranta. Kaga kowa ya kama gidansu kenan. To su duk yan sabon gari. Ni kuma yana zo na fice sabon gari zan shigo cikin Badala. Kuma sannan ni ƙananan kaya nake yawan sawa.
A wannan lokaci.
To kuma ga ƙalubale biyu. In na fice sabon gari ya zan shigo garin? Na rasa yadda zan, ko ina ana rufe ƙofa, sai na tafi teburin mai shayi. Na shiga ciki, na gyara ƙarƙashin tebur ɗinsa, sai ne kwanciya ta a ciki.
A ciki?
A ciki ne kwanciya ta. Dan shi ma ya tashi ta rikici. Ni kuma ne shahara, to ina zani? Inda duk zan shiga sun san ni musulmi ne. Sai na shiga.
Kana jin duk kaiwa da kawowa da ake.
Duk hayaniyar da ake ina jin ta. Ina ƙarƙashin wannan teburin mai shayi. Na janyo wata garwa mai shayi na daɗa rufe kaina da ita. Na shiru sai da na kwan a haka. Tun magariba na shiga wannan wurin. Sai da gari ya waye. Gari ya Akwai biredin sa.
Ka ci abinci kafin ka tafi?
Shi ne ci a lokacin.
Biredin da ya ajiye. Wato Allah ya kawo maka.
Biredin da ya ajiye shi ya ci. Da gari ya waye ya zo an ɗan samu sa'ida an buɗe sai na tsinca. Ce eh, na ce malam, eh, ni na ci biredin ka. Kaji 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 kaji. Ya ce wallahi na yafe ma. Ya ce to yanzu ya za a yi a fita? Ya ce to kaga yanzu ga yanayin shigar ka. Ya za a yi? Na ce to ai yanzu in ka ban doguwar riga na sa kuma kafin fita aiki, kuma ni yanzu ga ƙananan kai a jikina.
Ana haka na taho hanyar zan tafi, zan tafi, zan tafi, sai gari ya kuma rikicewa.
Gaba ɗaya.
Gabari ya rikice gaba ɗaya. Yan nan yan cikin gari sun ce ba za su bari yan nan su shiga ba, yan nan ba za su bari ba, faɗa ya rikice. Ni kuma ina tsakiyar sabon gari.
Kuma kai gashi fa kusan ƙananan kaya ne da kai kamar yadda ka faɗa.
Kusa ba ƙananan ma kaya ne. Ana haka kuma sai wata wadda tamu ta zo ɗaya da ita a makaranta, ana ce mata Gloria. Da yake sarkin Hausawa ake ce mu.
A gurin.
Tunda duk makarantar na gaya ma ni ne Bahaushe. In na zo nake wannan, ta ce sarki in taimaka ma, ya ce eh ina neman taimako kuwa. Sai ta kai ni wajen babanta, babanta pastor. Ina ɗan gabana na dukan uku uku. Wai za a je a ɓoye ne wanda ba addinin mu ɗaya ba al'adar mu ɗaya ba. Na ce to in haka Allah ya shi kenan. Wadda nake tunawa babata.
Tunda a wannan lokaci ba ma maganar waya.
Ba na wani zancen waya. Aka je aka kai ni wani ɗaki aka ajiye ni a nan. Aka ce kan in fito. Sai dai a ringa bani abinci ana bani saboda gari ya rikici.
Suna baka abinci sosai.
A bani abinci, a bani abinci, a bani ruwa, a bani komai. Ina taɗa fasto ya zo ya ce yi zaman ka ba abin da zai same ka. Na ga kuma duk ciki ba musulmi a cikin gida, amma ana in zama na ba abin da zai samu. Ni dai ina shahada ne dan ba yadda zan.
To amma gaban ka baya faɗuwa duba da watakila zaka ji a gidan ma yare ake yi.
Ai har tumɓurewa yake ba faɗuwa ba. Saboda ni dai kullum shahada da in zan yi sallah in ce a ce in sallah. Suka banna nake sallah ta. Suna bari na in sallah tunda akwai agogo a hannuna ina ganin ta. Amma fa Allah nake ta gaya, Allah ka fidda ni daga wannan lafiya. Ana haka, ana haka, ana haka sai aka zo da mic irin abin da ana yi, ana cewa duk wanda yake so ya shiga cikin gari ya fito. Domin an san wa'ansu musulman namu da sun ɓuɓɓuya. Kawai sai aka zo aka bani, aka tura na hannun sojoji, suka ɗauko ni suka kai ni asibiti.
Asibitin ina?
Asibitin Murtala.
Nan gurin asibitin Murtala.
Asibitin Murtala. Domin ai boda aka riƙe, nan gefe gefen sabon garin aka riƙe. Da aka asibitin Murtala aka ce nan yayi ma, na ce shikenan. Sannan na taho gida. Baba ta kwana uku bata ganni ba. Hankalin ta ni da mai ta kawai nake tunani. Duk abin da yake ni ita nake tunani. Sai na je na ce kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. Ta yi godiya, ta gode wa Allah, shikenan aka rufe makaranta. Aka ɗau an su lokuta ba a zuwa nan sai aka rufe makaranta.
To bayan nan an koma da kai gida, ka ci gaba da koma wannan makaranta?
Ai da na koma na ko na ci gaba. Na ci gaba da koma makaranta. Sai ƙalubale na ƙarshe da na kuma riska. Ina gama makaranta ta a lokacin shekara ɗaya ne. Ina gamawa. Ina da wani amini a unguwarmu. Ka san na gaya ma a baya ɗaki na haɗaɗɗen ɗaki.
Eh sosai kuwa.
To shi kuma amini na ne. To kaga kowa ya bazu, ni na tafi makaranta shi ya tafi kasuwanci. Sai ya kasance shi Allah ya mai nasibi. Muka shiga ɗakinsa mai kallo duk kayan zamanin nan ya sa. To a lokacin da ne wannan kwanaki biyu bana nan, abokansa sun zo wannan wuri.
Ɗakinsa can shi ma tunda ka ce a wannan lokaci abokinka ne kuma yana da rufin asiri.
Yau kaga kowa yana nan. Tuni kuma sannan dab da graduation nake zan fita. Sannan ma a washe gari aka yi abin nan, to a wa'ansu satuttuka da suka zo da zan fita, ashe an zo an mai sata a wurin.
A ɗakinsa?
A ɗakinsa an mai sata.
To kai a wannan lokaci bayan ɗakinka kana zuwa ɗakinsa?
Ɗakinsa ɗakina ne, ɗakina ɗakinsa. To sai ya ce an mai sata a ɗakin. Ni kuma a lokacin na tafi makaranta. Zan je bikin graduation. Na sa kaya na goge na yi komai, irin jacket nan da ake ɗorawa da hularta da komai. Ina ta murna. Na ɗauka na yi sammako na tafi. To su kuma sun shigo jiya da daddare. Tuni kuma da safe ban saurare shi ba. Sai ni tafiya ta makaranta.
Inda ka je wancan al'amari ya faru.
Inda na je wancan al'amari tunda mun gama za a yaye mu. To da na tafi wannan munna wannan wuri, ashe shi nan an mai sata. Da aka yi mai sata sai ya je gaya wa 'yan sanda. 'Yan sandan nan sai suka ce su waye aminanka? To ni ne na farko.
Aka kama ka.
Farsa. To da na je na gama biki, na taho da kayana kenan a dunkule. Ina zowa da kan ina ta'awa ina zarta police station.
Kama ka aka yi?
Kama na aka yi. Ina ɗaya daga cikin wanda ake zargi an yi sata a wurin ana yin bincike. Sai ni fa yanzu na daga makaranta.